ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara mu daga cikin wannan babban taro wanda babu taro irinsa. Shi maulidin manzo Allah, taro a cikinsa babu taro sama da shi. Saboda haka muna gode wa Allah. Ahlan biyo mai idi ma mithluhu min idi kada halla fil mauludi fihi muhallaz zuhali. To muna gode wa Allah a wannan farfajiya mai sirri, kuma wannan farfajiya ta tarihi, wace idan ka dubi wannan farfajiya, farfajiya ce wadda ta tattaro a sararai. Taro ne na maulidi wanda jika na Sheikh Rabi'u, sahibul Qur'an, kuma gidan khadimul Qur'an, ya tattaro a tattauna a cikin rayuwar wanda khuluquhul Qur'an, shine Alhaji Ahmad Bala Rabi'u, wanda kakansa a hanya ta ziyarar Maulana Shehu Ibrahim ya wafati, bayan sun dawo ya wafati a Mali. To kaga wani sirri ne. Sannan ga Alu Bayero, jika ga Alhaji Abdullahi Bayero, wanda asalin saukar Maulana Shehu Ibrahim, wanda yanzu duk wanda yake maulidi, ba ca muka Shehu Ibrahim da ya fara yin maulidi ba, amma a nazzama maulidi da irin wannan nizami, kowa ya ɗosana, ya ɗosana ne ta koyarwa Shehu Ibrahim. Hani alli Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. To wannan tajdidi na maulidi koyarwa ce ta Maulana Shehu Ibrahim. Shi kuma Maulana Shehu Ibrahim, albarkar zuwansa da muka samu a Najeriya albarka ce ta Sarki Alhaji Abdullahi Bayero. To ga su a nan. Sannan ga Khalifa Sheikh Malam Hassan Shehu Sani Kafanga, wanda daga cikin malaman Kano, kamar da muka faɗa a zawiya ta Shehu Salihu IGB, cewa Shehu Man Sani Kafanga su ne as-sabiquna al-awwaluna daga cikin kadimai almajiran Shehu Ibrahim. Saboda haka wannan maulidi ya tattaro a sararai, kuma a rana irin ta yau Alhamis, wanda ita Alhamis za mu ita ce ranar ɗaukar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ranar haihuwar Shehu Tijjani ce, kuma ranar haihuwar Shehu Ibrahim ce. Kaga haɗa ma duka kenan. Ranar ɗaukar cikin manzon Allah Alhamis, ranar haihuwar Shehu Tijjani Alhamis, ranar haihuwar Shehu Ibrahim Alhamis, ranar da manzon Allah yake azumi Alhamis, sai ranar haihuwarsa Litinin. Saboda haka yan uwa, muna godewa Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu kalla mai kwaikwaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah katsira. Saboda haka yan uwa, a cikin irin wannan wato harkoki ihtifalat da ake yi, a ciki ne muke jin gwalagwalan ilman da duk karatun da kai ko ina ka je, idan ba makarantar maulidi ka zo ba, ba za ka samu wani sirrin ba. Saboda haka yan uwa, mu gode wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi ranar Litinin 12 ga Rabiul Awwal a shekarar giwaye, wato shekarar nan da ake cewa shekarar giwaye. A namun daji babbar dabba mai jiki ita ce giwa. To amma a shekarar da za a turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haife shi, sai ya zama kamar yadda Bahaushe yake cewa, kallo ya koma sama tun da shaho ya ɗau giwa. Wannan karin magana ce ta Bahaushe, amma babu wata shekara wadda kallo ya koma sama irin shekara haihuwar manzan Allah, amul fil, domin saura kwana 52 a haifi manzan Allah, kallo ya koma sama tun da tsuntsu ya kasgiwa.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Wannan tayran ababil waɗanda suka yi raga-raga da tawaganan ta Abraha, wanda tsuntsu ya zo daga sama yi wannan yaƙi. Ta nan fa Turawa suka kalli cewa in dai ba ka da kayan faɗa ta sama, to an ci ƙasarka da yaƙi. A nan suka kwaikwayi wannan tsairan ababil ɗin. To amma saboda mu gane cewa daman kariyar Allah ƙaramin abu yana maganin babban abu, sai gashi a shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi hijira ya bar Makka zuwa Madina, sai gashi Allah ya kawo kuma wani abu mafi rauni a cikin rauni, shine gidan gizo-gizo, da shi Allah ya kare manzon Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti takhazat baita wa inna awhanal buyut la baitul ankabut law kanu ya'lamuna. Da gidan gizo-gizo aka kare sayyidul wujudi, saboda mu gane ƙarfin na Allah ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, a taƙaice dai saboda babu lokaci, duk wanda yake son zama lafiya, ya zauna lafiya a duniya da lahira, ya sallama manzon Allah. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya ce sabilu salamin fi iktifa isra'i, hanyar zaman lafiya. Ina waɗanda suke ganin duniya ta juya, ana cikin tashin hankali da fargaba da sace-sace da kashe-kashe da tsadar rayuwa, ga magani, Annabi za a bi. Sabilu salamin fiktifa isra'i, hanyar zaman lafiya tana nan bin cikin bin tafarkin manzon Allah. Shi Ibrahim ya ce huwal babu lil maula, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙofar Allah. Duk inda mutum ya zagaya ba zai sami yardar Allah ba sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa laysa siwahu. Manzon Allah shine bawan Allah hakikatan, huwal abdu haqqan wal anamu abidu, shine bawan Allah na gaske. Duk sauran halitta bayi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sauran halitta bayi ne, amma manzan Allah shine Abdullahi hakan. Sunan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so ka kira shi Muhammadu Abdullahi, ghayru mushabbihin bihi basharun marhama zalika sabbihi. Abdullahi din haka Allah ya kira manzan Allah. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Abdullahi kenan. Haka zaka ji na cewa wa innahu lamma qama Abdullahi yad'u kadu yakununa alaihi libadan. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Haka dai zaka ji Allah yana kiran manzon Allah huwal abdu haqqan. Saboda haka yan uwa, Allah ya kara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ni ma ba tsawaitawa zan yi ba, kamar yadda Sheikh Malam Zubairu Madigawa ya takaita, ni ma takaitawa zan yi. Allah ya ba mu ladan wannan taro, Allah ya ba mu cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana wannan ni'ima ta ƙaunar sahabbai gaba ɗaya da ahlul bait rasulullahi da sauran dukkanin al'umma musulmai. Mu ba za ka ji muna zagin wani ko aibata wani ba, a'a. Sai Ibrahim daman ya ce wala yakun shirin dini hadda muhibbina bulun lubbi lubbin lubbi ma da dai. Ba wanda zaka samu cikin lafiya baka lafiya baya zagin kowa ba aibata kowa, sai wanda ya riƙi wannan auradi na ɗariƙar Tijjaniya ya zama sufi. Allah ya ƙara mana wannan arziki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Kuma na yi mantuwa ga Sheikh Abdul Shakur, ban ma ko da yake ai shine mai gayya mai aiki, ai ba sai ma na ce shine ma yi komai ai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.